Ka san ana kotu ba mu cika san mu yi magana ba, amma mun ga masoya jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya da duk gwamnonin da suka fita da duk 'yan majalisa da duk sanatoci, masoyan jam'iyyar PDP suna nan daram dam. Saboda haka mun tafi kotu daga ke sai Allah isa Supreme Court. Kar ku manta, a Supreme Court muka kalubalanci sahihancin zaɓen mai girma shugaban ƙasa jago-jago wanda yake jagalgala al'ummar Najeriya. Kowa yake tar da Allah wadai akan wannan, sai ɗimbin bashi na masifa. Yanzu sun amince a daɗa lunto bashi dala miliyan 6. Yanzu abin da ake bin Najeriya naira tiriliyan 195. Me za ka yi tallan APC da mai girma shugaban ƙasa? Saboda haka a nan aka tabbatar, Supreme Court aka tabbatar da sahihancin zaɓen mai girma shugaban ƙasa. Muka karɓi kaddara. A nan su Abdullahi Umar Ganduje suka kalubalanci zaɓen Abba Gida Gida. Saboda haka anan aka tabbatar da zaɓen mai girma sahihin zaɓe Abba Gida Gida, suka karɓi kaddara. Yau ina tabbatar maka Supreme Court muna sa rai za ta yi adalci. Kuma wallahi na yi mamaki a lissafin siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, masanin siyasa, kansa ya kulle, ya tafi kururuwa ta shedan. Ita ce maganar ADC sun fada ciki. Ka bar shari'a ka koma shari'a. Akwai Nafi'u Bala, ɗan Gombe ne, shine halattaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa wanda su David Mark suka hijacking, kuma na ga kowannen su ya sa ranar convention. Saboda haka rikici da bala'i da tashin hankali da yake cikin jam'iyyar ADC, Allah sai ka ce kwanda jam'iyyar PDP so dubu. Kuma daɗi baya samuwa sai da gwagwarmaya. Muna nan a cikin jam'iyyar mu ta PDP da yadda Allah, kuma mutane za su sha mamaki hukuncin da zai fito daga Supreme Court. Mai girma Kabiru Tanimu Turaki ya zama halattacce zaɓaɓɓe. Wannan kururuwar ta shedan da kaga sun tafi, za a dawo daga baya a yi jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya. Ko kaƙe ko kaso, ita ce jam'iyyar adawa a faɗin Najeriya, jam'iyyar PDP.